Anani ce, ga tunan gatanan ku. A cikin garin Samosa an yi wani babban attajiri mai suna Malam Iliya. Duk garin Samosa babu wanda ya kai Malam Iliya arziki. Yana da arzikin filaye, gonaki, dabbobi, gwalagwalai da sauransu. Wata rana sai Malam Iliya ya yanke shawarar tattara komai nasa da ke garin Samosa ya koma wani garin da zama. Haka aka yi, Malam Iliya ya siyar da gidajensa da gonakinsa da filayensa da dabbobinsa. Ya ko siyar da daraja, ya tattara kuɗaɗen da ya samu daga wannan kadarorin nasa ya ƙulla a jikinsa. Sannan ya kwashe ragowar kadarorinsa ya ɗora a wani ƙatoton jirgin ruwa ya kama hanyar barin garin. Suna cikin tafiya a cikin wannan ƙatoton jirgin ruwan kuwa sai aka yi wani iska mai ƙarfi, sai jirgin ya kife. Duk abin da Malam Iliya ya mallaka suka tafi a ruwa. Har kuɗaɗensa da ya ƙulle a cikin jaka ya saka a jikinsa duk sun tafi. Da ƙyar Malam Iliya ya sha, da shi da ɗanshi da ya mallaka guda ɗaya tak mai suna Ahmad. Ga Malam Iliya nan a gaɓar teku yana kallon dukiyarsa a yayin da suke nutsewa a cikin ruwa. Babu abin da ya rage masa a duniya sai ɗansa guda ɗaya tak, wato Ahmad. Sai kuma ɗan gida ƙwaya ɗaya tak da ya bari. Wannan gidan ma ya bar shi ne saboda wata rana idan tafiya ta kawo shi garin nasu, wato garin Samosa, ya samu makwanci ba sai ya yi haya ba. Ga Malam Iliya nan da shi da Ahmad. Rayuwa ta yi zafi. Ko abinci ma da ƙyar suke samu su ci. Kullum sai Malam Iliya ya fita cikin kasuwan garin Samosa ya je ya yi aikin ƙarfi domin ya samu na kaiwa baki da kuma wanda zai ba wa Ahmad ya ci. Idan ya dawo daga kasuwa, yakan je ƙarƙashin wata bishiya a cikin dajin garin ya je ya zauna yana tunani. Kamar yadda ya saba kullum, yau ma ga Malam Iliya a ƙarƙashin wannan bishiyar da ya saba zama, ya yi tagumi yana ta tunani. Yana cikin tunani kawai sai ga wani wada ya ɓullo masa. Malam Iliya ya tashi a firgice. Wada ya ce, "Kar ka tsorata. Sunana Baba Wada, kuma wannan bishiyar nan ne gidana. Kwana biyun nan nakan ga ka zo ka zauna kana tunani. Shin lafiya kuwa? Me ya same ka?" Malam Iliya ya ce, "Na rasa duka dukiyata, yanzu na dawo talaka. Babu abin da nake tunani sai ɗana Ahmad. Ina so in bashi ingantacciyar rayuwa, amma yanzu babu yadda na iya. Abinci ma gagaranmu yake yi." Baba Wada ya yi dariya, ya ce, "In dai wannan ne kar ka damu, ka gaya min dukkanin abin da kake buƙata, ni kuma nan take zan baka. Amma kuma ni ma za ka yi min wani abu." Malam Iliya ya ce, "Menene?" Baba Wada ya ce, "Idan na baka dukkanin abin da kake so, kai kuma yanzu da ka je gida, dukkanin wanda ya fara yin arba da kai, ni kuma zan zo in tafi da shi bayan shekara 12." Malam Iliya bai ma tsaya tunani ba, ya ce, "In dai haka ne na yadda. Abin da nake so yanzu shine a dawo min da arzikina, ya kasance arzikin da zan samu yanzu ya ninka na da so 100. Abin da nake so kawai kenan, Baba Wada." Baba Wada ya tuntsire da dariya, ya ce, "In dai wannan ne an gama, je ka." Malam Iliya na ƙarasawa gida, ɗansa ne Ahmad ya taho da gudu ya zo ya rungume shi. To fa, a nan ne Malam Iliya ya lura cewa ya tafka babban kuskure, domin a bisa alkawarin da ya yi wa wannan wadan, dukkanin wanda ya fara arba da shi, shi zai dawo ya karɓe shi bayan shekara 12. Ga shi kuwa ɗan shi Ahmad, wanda shi kaɗai ya rage masa a duniya, shi ne mutum na farko da ya fara yin arba da shi, har ma ya zo ya rungume shi. Ganin haka ya sa tsoro ya kama Malam Iliya, ya shiga ɗakin ajiyarsa da gudu ya je ya buɗe akwatunansa. Da ya buɗe ya ga cewa babu kuɗaɗe a ciki. Ya ce, "Yauwa, na gode Allah, tunda Baba Wada bai bani arziki ba, bai bani gwalagwalai ba, bai bani kuɗaɗe ba, to hakan na nufin ba zan rasa ɗana Ahmad ba." Ya yi ajiyar zuciya mai kyau sannan ya koma ya kwanta. Sai dai washe gari da ya koma ɗakin ajiyar nasa, ya je ya sake buɗe wannan akwatin, sai ya ga akwatin cike da gwalagwalai wanda bai san ta inda suka zo ba.
To fa nan ne ya san cewa ya shiga cikin matsala, domin hakan na nufin Baba Wada ya ba shi dukiyan da yake buƙata. Sai dai da yake arziki ya dawo, abin ma har ya fi na da, kafin ka ce me ya manta alkawarin da ya yi wa Baba Wada, da shi da ɗansa Ahmad suka yi ta cin duniyarsu da tsinke. Ya kasance a garin Samosa babu wanda ya kai shi arziki, kamar dai yadda na faɗa a da. Bahaushe ya ce komai nisan dare gari zai waye. To fa, shekara ɗaya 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 har 12 bayan haɗuwar Malam Iliya da Baba Wada, ga Ahmad ma ya zama ɗan saurayi abinsa. To fa a nan ne fa Malam Iliya ya tuna alkawarin da ya yi wa Baba Wada, domin lokaci ya karato da Baba Wada zai zo ya tafi da Ahmad. Sabida haka Malam Iliya ya zaunar da shi, ya kwashi labari tun farko har ƙarshe ya gaya masa, ya ce yanzu yana cikin damuwa domin a ko da yaushe Baba Wada zai iya zuwa ya neme shi. Ahmad ya ɗan ji babu daɗi, sannan ya ce da mahaifinsa, "Baba, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ni, ka ji?" Ahmad ya tafi ɗakinsa ya je ya kwanta, sai dai bai daɗe da kwanciya ba kawai sai ya fara mafarki. A cikin mafarkin ya ga wata ‘yar tsohuwa ta zo masa, ta zo ta ba shi labarin yadda zai yi ya kuɓuta daga hannun Baba Wada, kuma ta yi masa albashir cewa akwai alkhairin da zai same shi a gaba. Amma idan alkhairin nan ya zo, ya yi haƙuri da zuciyarsa, komai yadda aka ɓata masa rai, kada ya sake ya yi fushi, domin daga baya zai zo ya yi nadama. Sannan a cikin mafarkin nasa dai, wannan tsohuwar ta gaya masa hanyar da zai bi ya samu arzikinsa. Da gari ya waye, Ahmad ya kwashi labarin mafarkinsa ya bai wa mahaifinsa, sannan ya ce wa mahaifinsa a shirye yake tsaf domin su je su tunkari Baba Wada a cikin dajin da zai zo ya karɓe shi kamar yadda mahaifinsa ya alkawarta masa. Suka kama hanya da shi da mahaifin nasa sai cikin wannan daji. Suna isa kuwa suka tarar da Baba Wada a ƙarƙashin bishiyar yana nan yana jiran su. Ganin haka ya razana Malam Iliya matuƙa, sabida haka ya ƙanƙame ɗan nasa ya ce wa Wada, "Baba Wada, na san ka yi min alkhairi, kuma na yi maka alkawarin cewa duk wanda ya fara arba da ni a yayin da na ƙarasa gida a wannan ranar, to zan baka shi bayan shekara 12. To ɗana Ahmad ne na fara yin arba da shi, kaga kuwa ba abu ne mai yiwu ba na sallama maka ɗan da na haifa ƙwaya ɗaya tak." Baba Wada ya tuntsire da dariya, ya ce, "Lallai ma Malam Iliya, kai ka ma isa, bayan ka yi min alkawari ka ce wani ba za ka bani ba, ai kama daina cewa Ahmad ɗanka, Ahmad yanzu ya zama ɗana kuma ya zama dole in tafi da shi." Malam Iliya ya daɗa ƙanƙame Ahmad ya ce sam bai san zance ba, shi fa ba zai ba wa Baba Wada ɗansa ba. Baba Wada ya kawo hannu zai finciki Ahmad, mahaifin Ahmad wato Malam Iliya ya daɗa ƙanƙame shi. Da suka ringa ja in ja, sai Ahmad ya ce su tsaya, yana da dabara, ya san yadda zai yi. Ahmad ya fara da cewa, "Kenan yanzu ni ɗan baiwa ne, ina da mahaifa guda biyu, amma kada ku damu. Yanzu za a raba gardama. Kun ga wancan tekun da ke gabana? Zan je in ɗauki kwale-kwale yanzu in shiga ciki, sai in zauna, ba zan tuƙa kwale-kwalen ba. Ku kuma sai ku tsaya a gefe da gefe. Babana ya tsaya a nan ɓangaren, wato ɓangaren dama. Kai kuma Baba Wada ka tsaya a wancan ɓangaren, wato ɓangaren hagu. Za mu yi ta jira har iska ya zo. Da iska ya zo, duk wanda kwale-kwalen ya kalla, shi zan bi. Idan kwale-kwalen ya yi dama, to zan bi mahaifina mu koma gida. Idan kwale-kwalen ya yi hagu, to zan bi Baba Wada duk inda za shi, shi kenan na zama ɗan shi." Wannan shi ne dabarar da aka gaya wa Ahmad a cikin mafarkinsa. Sabida haka, ya je kuwa bakin teku kamar yadda ya faɗa, ya ga wani kwale-kwale, ya shiga ciki ya zauna. Ba da jimawa ba kuwa sai aka yi wani iska mai ƙarfi. A maimakon kwale-kwalen ya juya dama ko hagu, kawai sai kwale-kwalen ya kife cikin ruwan. Aka nemi Ahmad aka rasa. Baba Wada ya fashe da dariyar mugunta, ya kalli Malam Iliya ya ce masa, "Daman so kake ka hana ni ɗan, to shi kenan an yi biyu babu, kai baka samu ba, ni ban samu ba. To ni kuwa da na bar maka Ahmad, kwanda gaba ɗaya mun rasa shi." Ya sake tuntsirewa da dariyar mugunta, sannan ya ɓace ɓat. Malam Iliya kuwa ya yi kuka, ya yi kukan rashin ɗansa Ahmad.
Ya san shi kenan Ahmad ya mutu, ba zai sake ganin ɗansa ba. Ya juya ya koma gida. To da yake an ce mai rabon ganin baɗi, to fa zai gani. Ga Ahmad nan a maimakon ya mutu, sai ruwa ya yi ta yawo da shi. Shi kansa bai san zai rayu ba. Bayan kusan kwanaki 3 a cikin ruwan nan, sai ga shi a gaɓar tekun. Ahmad ya ji jiki, ga yunwa ga ƙishirwa, kwanansa 3 a cikin ruwa. Bayan ya ɗan huta ne ya kalli gabansa, sai ya ga wani ƙatoton gida mai kyan gaske. Wannan gida ba ka ce mutane ne suka gina shi ba, sai ka ce ginin aljanu, kuma gidan gidan sarauta ne. Ahmad ya tashi ya daddafa, ya shiga wannan gidan, ya yi ta sallama, ya ji shuru, ya yi ta sallama, babu wanda ya amsa masa. Bai tsaya ba, ya ci gaba da kusa kai yana shiga loko da saƙon gidan. Can kawai sai ya ji an ce, "Kula, yi a hankali kar ka taka ni." Yana waigawa sai ya ga wata ƙatotuwar macijiya. Ya tsorata, macijiyan nan sai ta ce, "Kada ka tsorata. Sunana Gimbiya Anam. Wannan gidan ku da kake gani fadar mahaifina ne, wato Sarki Abdul-Jabbar. Nan muke yin rayuwarmu cikin jin daɗi da nishaɗi da ni da iyayena da duka mutanen masarautarmu. Sai wata rana mayya ta shigo cikin fadar nan, ta zo ta yi asiri ta kashe mahaifina da mahaifiyata, ta daskarar da duka mutanen cikin fadar masu yi mana hidima, sannan ni kuma ta maida ni macijiya. Sai kuma ta ce duk ranar da wani baƙo ya shigo gidan nan, ya zo ya juri cizon macizai har na kwanaki 3, to asirin da aka yi min zai karye, zan dawo mutum, sannan kuma saurayin da ya cece ni shi zai aure ni, kuma ya zama sarkin wannan guri. Duka waɗanda aka daskarar kuwa masu yi mana hidima, kowa zai dawo da ransa su ci gaba da mana hidima. Ɗan saurayi, idan za ka iya jurar cizon macizai har na tsawon kwanaki 3, to kwa za ka cece ni. Idan ka cece ni, ni kuma zan aure ka, ka zama sarki, mu ci gaba da rayuwarmu a cikin jin daɗi. Amma abu ne mai matuƙar wahala. Idan kuwa za ka iya, da na ji daɗi, domin kasancewa ta macijiya sam ba abu ne mai sauƙi ba. Na daɗe a cikin wannan ƙangin, kullum ina addu'an wanda zai zo ya cece ni. Kuma tun da abin nan ya faru, babu mahaluƙin da ya taɓa shigowa gidan nan sai yau." Nan da nan tausayin Anam ya kama Ahmad. Sai ya ce mata, "In dai asirin zai karye ki rikida ki dawo mutum, to ko ba za ki aure ni ba, ni kuwa zan jure cizon macizai ba na kwanaki 3 ba, ko na kwanaki 1000 ne. To fa tun daga ranar sai macizai sun zo da daddare sun sassari Ahmad. Shi kuwa sai ya daure ya yi ta maza ya ta karɓan saran nasu. Aka yi ta haka har na tsawon kwanaki 3. Bayan kwana 3 ne sun gama caccakarsa, gari na wayewa, a maimakon macijiya kawai sai ya ga kyakkyawar budurwa, wato Gimbiya Anam, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kamar yadda ta yi masa alkawari, Anam ta auri Ahmad, suka ci gaba da zamansu a cikin jin daɗi. Duk mutanen gidan da aka daskarar, bayi ne, fadawa da sauransu, da yake asirin ya karye, duk sai suka dawo, amma banda iyayen Anam, tunda wannan mayyar ta riga ta kashe su. Bayan shekara ɗaya, Gimbiya Anam ta haifi kyakkyawan yaro, aka sha shagalin suna. Rayuwa ta yi wa Ahmad daɗi. Wata rana sai Ahmad ya kirawo Gimbiya Anam, ya ce mata, "Anam, shin kwa kin san ina da mahaifi a duniya?" Ta ce, "A'a, ban sani ba." Ahmad ya kwashi labarin rayuwarsa kaf ya bawa Gimbiya Anam, sannan ya ce mata idan da son samu ne yana son ya je ya gani ko mahaifinsa yana da rai ko ya mutu, amma zai so a ce mahaifinsa na da rai domin ya yi kewarsa sosai. To fa a nan ne halin Gimbiya Anam ya fara bayyana, ta murtuƙe fuska, ta ce, "Ni ba zan je ko ina ba, tun da aka haife ni ban taɓa barin gurin nan ba, kuma ba zan fara ba, kuma kai ma babu inda za ka je." Ahmad ya ci gaba da rarrashin Anam yana haɗa ta da Allah domin ta bari ya je ya ga mahaifinsa. Da ƙyar dai Anam ta samu ta haƙura, sannan ta ba shi wani ɗan zobe, ta ce, "Ka saka wannan zoben a hannunka. Duk abin da kake so, ka ayyana shi a ranka, sannan ka murza wannan zoben. Nan take za ka ga ka samu abin, amma kada ka taɓa ayyana ganina a wannan garin naku, da ni da ɗana ba za mu zo ba, ka ji na gaya maka ko?"
Ahmad ya ce, "To ba komai, ko baki bi ni ba, na ba wa mahaifina labarinki." Ta ce, "Oho dai, ka dai tafi." Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan da nan ya rufe idonsa ya ayyana cewa gashi a gaban mahaifinsa. Sannan ya murza wannan zoben, kankace kwabo sai gashi a garin nasu, a cikin gidansu, kuma a gefen mahaifinsa wanda yake gyangyaɗi. Da mahaifin ya farka ya gan shi, ya ce, "Kai, mutum ko aljan, daga ina?" Ahmad ya durƙusa ya gaida mahaifinsa, sannan ya gaya masa cewa shi ne ɗansa Ahmad wanda ya ɓata a cikin haɗarin ruwa shekaru da dama da suka wuce. Mahaifinsa ya ce sam bai yarda da wannan labari ba domin ɗansa ya riga ya mutu. Ahmad ya tattare hannun rigansa inda ya nuna wa mahaifin nasa taban da yake da shi tun yana yaro, inda ya ƙone a lokacin da ruwan ɗan wake ya zubo masa. Nan ne fa mahaifin nasa wato Malam Iliya ya tabbatar cewa lallai Ahmad ne a gabansa wato ɗansa. Ya rungume shi suka yi kukan murna, sannan Ahmad ya ba shi labarin ɓatansa da kwanakin da ya yi a cikin teku, da yanda ya zo gaɓar tekun, da yanda ya ga wannan ƙatoton gidan, ya shiga ya ga macijiya, sannan ta ba shi labarin rayuwarta. Yadda da ya sadaukar da kansa, macizai suka ringa saran shi har ya samu ya auri Gimbiya Anam. Sannan ya ba wa mahaifinsa labari cewa suna da ɗa ma yanzu haka mai shekaru 5 zuwa 6. Malam Iliya ya ji daɗin wannan labari. Sannan ya tambaye shi dalilin da ya sa matar tasa da ɗansa ba su biyo shi ba. Nan ne ya ɗan yi shiru, sannan ya ce masa suna nan tafe, nan da 'yan kwanaki za su zo. Ahmad ya ji daɗin kasancewa da mahaifinsa, kamar kai ya koma, kullum shi da mahaifin nasa suna ta hirarrakin rayuwa. Kuma kullum sai mahaifinsa ya tambaye shi labarin isowar matar tasa da ɗansa. Wata ran dai da Ahmad ya gaji, kawai sai ya rufe ido, ya ayyana cewa matarsa wato Gimbiya Anam da ɗansu sun zo gurin mahaifinsa, sai ya murza wannan zoben. To fa, Gimbiya Anam ta riga ta yi masa kashedi tun kafin ya baro can garin nasu. Amma da yake wannan zoben duk abin da aka ayyana sai ya faru. Sai ga Gimbiya Anam da kyakkyawan ɗan nasu sun bayyana a gaban mahaifinsa. Ranta a ɓace, ta yi mursisi da fuska, da ƙyar ta gaida mahaifin nasa. Tana yi tana cewa a ranta, "Na baka umarni ka saɓa, to ko za ka gani." Bayan sun gama gaisawa sun ci abinci, kowa ya tafi ɗaki ya je ya kwanta. Da dai Anam ta ga cewa Ahmad ya yi bacci, kawai sai ta je ta cire wannan zoben a hannunsa a hankali. Ta ɗauko ɗanta, sannan ta saka zoben nan a hannunta, ta rufe ido ta ayyana cewa ta koma fadansu da ita da ɗanta. Kankace me, kawai sai Gimbiya Anam ta ɓace ɓat da ita da ɗansu. Da gari ya waye, Ahmad ya nemi ɗansa da matarsa ya rasa, ya san cewa ta koma can, sabida haka cike da baƙin ciki, shi ma ya yi maza ya bar gidan, domin idan mahaifinsa ya farka daga bacci, bai san abin da zai gaya masa ba, ai da kunya a ce matarsa ko kwana ɗaya ta kasa yi a cikin gidansu. Sabida haka ya shiga cikin daji da zummar komawa gare su, sai dai bai ma san hanya ba, tunda a lokacin da zai je, ai ba a ƙafa ya tafi ba, ruwa ne kawai ya kai shi. Yana cikin tafiya a daji kawai sai ya ga wasu ƙatti guda uku suna ta faɗa a tsakaninsu. Ahmad ya yi maza ya ƙarasa inda suke, ya ga cewa idan ya shiga tsakiyansu ma turmushe shi za su yi da ƙafafu ba ma su sani ba. Sai ya tsaya daga nesa yana cewa, "Ku daina faɗa, ku daina faɗa, menene ya haɗa ku?" Wayannan ƙattan suka tsaya, suka kalli ƙasa sai suka ga Ahmad. Sai suka fara bashi labarin abin da ya haddasa faɗan nasu, wato suna faɗa ne akan gadon su. Mahaifinsu ya mutu ya bar musu gado guda uku. Kamar yadda kuke gani, riga ne da takalma da takobi. Ahmad ya ce, "Lallai ma, saboda haka ne kuke faɗa a tsakaninku, saboda waɗannan tsummokaran abubuwan?" Ƙattun nan suka ce, "Kai ne kake ganin su kamar tsummokara, waɗannan abubuwan da kake gani abubuwa ne masu al'ajabi. Wannan rigar duk wanda ya sa ɓacewa yake ɓat, mutane ba za su iya ganin shi ba, amma shi yana nan kuma shi ya san yana nan. Wannan takalman kuwa da ka saka su a ƙafafunka, duk inda ka ayyana a ranka cewa kana son ka je, zai kai ka nan a cikin sakan ɗaya. Shi kuma wannan takobin da ka ɗaga shi sama ka ce cas, to fa zai fulle kan duk waɗanda suke wajen Banda kai kaɗai. Saboda haka waɗannan abubuwan abubuwan da iyayenmu ne suka bar mana. Babban ya ce, "A matsayina na babba, ni ya kamata in gaje su." Ɗan autan ya ce, "Ni kuma a matsayina na ɗan auta, ni iyayena suka fi so, ni ya kamata na gaje su." Na tsakiyan ya ce, "Ni kuma fa, ni ba haifata aka yi ba?" Suka ci gaba da rigima a tsakaninsu. Ahmad ya ce musu, "A'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ai wa'annan abubuwan ma duk da kuka bayyana ni ban yadda ba. Har sai na gwada waɗannan kayan gadon naku. Wato na saka rigar, na saka takalmin, na riƙe takobin, sannan zan yadda da abin da kuke faɗa." Ƙattun nan suka ce, "Eh, mun yadda, kai muna wasa ne, ka gwada ka gani, kaya ne masu abin al'ajabi." Ahmad ko ya ɗauki riga ya maka a wuya, ya ɗauki takalmi ya ƙwanƙwama, sannan ya riƙe wannan takobi. Kankace me ya ayyana a ransa cewa yana son ya koma cikin fadarsa ya je ya samu matarsa, wato Gimbiya Anam da ɗansu. Kun ga kenan ya yi wa waɗannan ƙattun wayo. Kafin ka ce kwabo, sai ga Ahmad a cikin fada. Amma abin da ya gani ya ba shi mamaki. Mutane ne suke kiɗi suna rawa. Alama da ke nuni cewa ana biki. Bikin wa ake, jama'a? Bikin Gimbiya Anam. Ita fa Gimbiya Anam ta ɗauka ba zai sake dawowa ba, sabida haka ba ta yi wata wata ba, kawai ta nemi wani daga cikin fadan ta ce a ɗaura masa aure da shi. To fa! Da yake wannan rigar da ya saka riga ne mai abin al'ajabi, sabida haka duk ba wanda yake ganinsa, shi shi kaɗai dai ya san yana gurin, suna ta kiɗi suna rawa. Ya zagaya gidan kaf ya hango inda amarya take, wato ita kanta Gimbiya, Gimbiya Anam. Ana can ana shagalin biki, ita kuma Gimbiya Anam tana ɗaya ɗakin tana cin abinci. Cikin ɓacin rai, duk abin da Gimbiya Anam ta ɗauka za ta sa a baki sai ya wabce a hannunta. Ita ba ta ganin shi, amma shi yake ganinta. Wannan shi ake cewa ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Ahmad ya dinga ƙwace dukkanin abin da ta ɗauka za ta ci. Ranta ya ɓaci, ta ta murguɗa baki, ta ce, "Wannan wani sabon salon abu ne haka? Wane ne nan a tsaye yake ta ƙwace min abinci? Idan ba tsoro ba ka bayyana kanka." Sai ku Ahmad ya bayyana kansa, ya ce, "Ni ne nan mijinki. Wato kin bi dare kin sace zoben da kika bani, shine kika dawo nan, kika sato ɗana kika dawo. Kuma ba wai dawowan kaɗai kika yi ba, har kike ɗaura aure ina da rai ban mutu ba." Ta murguɗa baki ta ce to ita ina ruwanta, ita bata san cewa ai zai sake dawowa ba, shi yasa ta nemi wani ta ce a ɗaura masa aure, kuma aure ba za a fasa ba. Nan da nan Ahmad ya zuciya ya koma inda ake biki. Ita ma Gimbiya Anam ta biyo shi a fusace tana cewa, "Kakka je ka ɓata min biki, ba fa za a fasa bai, ka ji ko? In za ka koma ƙauyen kuma ka koma." Waɗannan kalaman sun ɓata masa rai matuƙa. Ya ɗaga takobin nan sama ya ce cas, da takobi ya dinga sassare musu kai duk gaba ɗaya sai da ya kashe su kaf, kowa da kowa, har da Gimbiya Anam. Ga sunan 'yan biki kowa a baje amma mutu. Shin kun tuna mafarkin da Ahmad ya yi? Inda wannan tsohuwar ta ce masa zai samu alkhairi amma ya dinga yin haƙuri da zuciyarsa, kada ya dinga ɗaukan mataki a cikin fushi? To fa ga abin da ya faru. Ahmad ya yi fushi ya kashe kowa da ke fadan har da matarsa, wato Gimbiya Anam. Gashi nan yana ta kuka, ya yi nadamar ɗaukar mataki a cikin fushi. To 'yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment. Ƙurin ƙus kan ɗan ɓera a nan ce.